السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 26 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1437, wadda bata zo daidai ba da 9 ga watan Oktoba, ko 8 ne? 8 ko 9? 8 ko? 8 ga watan November. 8 ga watan November. Lissafin naku ne yana da wahala. 8 ga watan November ya 2015. Da yadda Allah za mu ci cikin tafsirin suratul Maryam alaiha salam. Idan ba a manta ba, mun tsaya kan aya ta 10 ko? Da yadda Allah za mu tashi kan aya ta 11. Da fata abubuwan da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Inda muka tsaya da mu manta ba, an ce Annabi Zakariya zai samu haihuwa. Har ya ce Allah ya sanya mai aya. Aka ce ayarsa ba zai iya magana da mutane ba salasatu layalin sawiya, dararraki guda uku, alhali kuma lafiyar salau. An fahimci wannan? To shine Allah ya ce fakharaja ala qaumihi, sai ya fita. Daga ina ya fita? Na'am, daga mihrab. Tunda aya cikin mihrab da aka masa bishara ai. Shi zaka ce fakharaja ala qaumihi, sai fita ga mutanensa, min al mihrab, daga mihrab. Fa auha ilaihim, sai musu nuni, ba wahayi ya musu ba. An gane ko? Fa auha ilaihim, sai musu wahayi. A ba da ke wahayi sai Allah ya. An gane? Sai ya musu nuni an sabbihu bukratan wa ashiya, cewa ku tsarkake Allah safiya da maraice. In ba ku manta ba, an kira shi, aka masa bishara da haihuwa. To sai aka yi masa umarni shi da kansa cewa wazkur rabbaka kafiran menene bil ashi wal ibkar. Surat al-Imran kenan. Ka ambaci Allahnka da yawa. Shi aka masa umarni shi ambaci Allah da yawa safe da maraice. Ba zai iya magana ba, amma zai ambata Allah. To da aka bashi wannan umarnin cewa ambaci Allah safe da maraice, to shine shi ma da ya fito ga mutanensa, an fahimci wannan, fa'auha ilayhim, sai musu nuni. Alwahyu a larabci yana iya zamantowa yana nufin wahayi da ka sani, Allah ya turo mala'ika a mutum wahayi. Yana zamantowa ma'ana nuni, ko ma jefa ba zuciyar mutum. An fahimci na karatu? Wa wahayna ila ummi Musa, amine ne mala'ika ka turo ya ga mata. An fahimci wannan? An jefa zuciyarta ne, cewa ki shayar da shi, ki mai kaza, ki mai kaza. A nan wurin fa'auha ilaihim, sai masu nuni. Me ya nuna mana cewa nuni ya musu? Ma'ana fa'auha ilaihim din shine a surat al-Imrana da aka ce Ayatuka Allah tukallima nasa thalathata ayyamin illa ramza. Thalathata ayyam illa ramza. Ayarka, alamarka, ba za ka iya magana da mutane ba kwana 3 sai dai nuni. To ashe kenan an ce sai nuni zai yi. Wancan nuni da aka ce zai yi alimrana ita ke fassara mana fa'auha ilaihim ɗin nan. Nuni yayi musu. An fahimci nan karatu? An sabbihu bukratan, cewa ku tsarkake Allah bukra. Wanda ake nufi da bukra farkon yini, ashiya ƙarshen yini. An fahimci nan karatu? Bukra na farawa ne tun daga ainihin wayewar gari har zuwa ga ainihin zawali. Ashi kuma na fara daga zawali har zuwa ga faduwar rana. An gane karatun? To a nan wurin malamai suka tado zance. Allah ya ce ya fito gare su daga mihrab. Wai me mihrab ne? Na'am? Ban ji ba. Me mihrab? Kuna magana ƙasa ƙasa. To kaji ya ce ɗaki da cikin masallaci. Wani kuma ya ce me? Haraba masallaci. Da kyau. Da daga haraba na ce kharaja. Haraba masallaci ba nan gehe ne haraba masallaci ba? To wanda daga nan sai ce kharaja. An ka ji kharaja to daga ciki ne. So asalin mihrab na nufin wuri ne mai tudu. Ina fata fahimci wannan. Bani Isra'il mutum kan samu wurin da ke da tudu sai ya keɓance kanshi a wurin yana bautawa Allah. An gane? Annabi Zakariya a nan wurin yake sallah. Keɓantaccen wuri ne amma mai tudu a cikin masallacin. Shi yasa aka ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai malaman mu da tafsiri suka ce idan haka ne, tunda wuri ne yake sallah mai tudu a cikin masallaci, kuma shi Zakariya dai limami ne ba mamu ba ne ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Limami ne. Ai shi yasa ya ce inni khiftu mawali min wara'i. An fahimci wannan, wai kokawa Allah cewa ba shi yaron da zai gaji addini da shi kuma ce addini. To kenan liman na iya hawa wurin da ke tudu fiye da mamu ya ja su sallah ko bai iya hawa? An fahimci wannan karatu? Sai malaman tafsiri suka ce to akwai zantuka guda biyu akan wannan. Wasu malamai suka ce eh, yana halatta liman ya hau wurin da ke da tudu, mamu na wurin da ke ƙasa. Don menene? Ai ga Zakariya mun ji labarinsa. Ta ce na biyu kuma ai ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri a Bukhari da Muslim. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mumbari yayi sallah. Amma shi wannan in ya zo sujjada sai me? Raja'a qaqari, mun karanta da Bukhari ai. Sai ya dawo a baya kana sai ya sujjada a ƙasa. Da aka gama sai ke ce musu inna ma sanatu hadha litatimmu bi salati. Na yi wannan ne don ku yi koyi da sallata. An fahimci wannan karatu? To kaga ya yi sallah a wurin da ke da tudu fiye da su sauran mamu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan na Annabi Zakariya da kuma ainihin na shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ke nuna halaccin liman a yi sallah wurin da ke da tudu, mamu suna ƙasa da shi. Wa suka ce a bai yiwa, ba zai yiwu ba liman na sama mamu na ƙasa. Bal ma an yi haka an yi haramun. Su ce na Annabi Zakariya hukunci ne ai na Bani Isra'il, ba dole ne mun hukunci a cikin addinin mu ba, sai idan addinin mu ya tabbatar da shi. Na manzon Allah kuma ai da ya gama ya faɗi dalilin da ya sa ya haka. Amma can ko? Don ku yi koyi da ni, wa li ta'lamu salati, ku san da nake sallah. Saraka idan babu dalili ba shi halatta liman ya hau wurin da ke da tudu, mamu suna ƙasa. Cikin masu wannan zance da Imamu na Malik rahimahullahu ta'ala. Dalilin suka ce ai hadisi ya tabbata Sunan Abi Dawud, hadisi kuma sahih, Imam Albani ya inganta hadisin, cewa Huzafatul Yamani ya ja mutane sallah a Mada'in, can wajajen ƙasar Sham. Sai ya hau kan wani abu kamar tebur tebur haka nan, ko muka ce kamar kujera. Bayan gama tada iqama ya hau kai zai tada sallah. Ai mun san Huzaifatul Yamani ko? Babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai Abu Mas'ud al-Ansari sai jawo shi. Abu Mas'ud al-Ansari waye shi? Na'am? Kun shiru, mu ba ɗaliban hadisi ba ne ba. Waye Abu Mas'ud al-Ansari? Subhanallah.
To waye Abu Mas'ud al-Badri? Na'am? Fine. Kun cika cin indomi da yawa. Ka fahimci wannan? Sahabi ne. Sai ya jawo shi. Da ya jawo shi sai ya sauko, sai aka yi sallah. Da aka masallar sai Abu Mas'ud al-Ansari sai ke cewa Huzafa, alam ta'lam annahum kad kanu yunhauna an zalik? Baka san cewa sahabbai sun kasance ana hana su da ganyen haka ba, liman na sama wa muna ƙasa? Sai ce bala zakartu, eh na tuna, lamma madatta ilayya yadi, lokacin da ka miƙo hannunka ka jawo ni, lokacin da ta ce wanda Allah ya hana, liman na sama ma muna ƙasa. Hadisi kuma sahihi. Ina ba ta fahimci wannan. Sannan akwai hadisin da Imamu Daraqutni ya rawaito. Shi kuma wa aka jawo wannan wurin hadisin muka yanzu? Wani liman aka jawo? Ko za fata limani ko? Very good. Shi ma hadisin Imamu Daraqutni a nan wurin kuma Ammar ibn Yasir ne zai limanci din, ya kan na mai tudu, shi ma Huzafa sai jawo shi. Shi ma ban jawo shi kwanakin baya ba? An fashe na karatu? Da aka masallar sai ga Ammar, kai baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai ja sallah kada ya zama tana sama da inda babu suke ba? Ya ce eh, ai tuna haka din shi yasa da kai jawo ne na biyu. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal sai ya hada hancin hadisan baki da sai ce to idan babu dalili limai ya zama to yana sama da inda mamu suke ba shi halatta. Amma ina akwai dalili kamar da manzon Allah ya yi da dalili to babu laifi. An fahimci wannan? To su ma mun zaman to sama da inda limai yake ba yana halatta ko ba shi halatta? Ittifaqan yana halatta, amma su ma da sharadi idan ba su yi dan girman kai ba. Da kana sama da inda limai yake zai ce to sai mu to sallah ta rushe. An fahimci wannan karatu? Allah ya sa mu dace. Mu koma kan zancen Annabi Zakariya. Allah ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa. Ma'ana har an haifi Yahaya din kenan ko? Allah ya takaita ba zancen ne. Har an haife shi sai Allah ce ya kai Yahaya khudhul kitaba bi quwwa, ka riƙe littafi da ƙarfi. Wa atainahu al-hukma sabiyya, sai muka ba shi hukunci yana yaro. Allah ya kira cewa khudhul kitab, riƙe littafi. Wani littafi ne? A Taura. Domin an yi annabi Yahaya ne bayan Annabi Musa. Duk annabin da aka yi tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa na aiki ne da Taura. Ina ma ta fahimci wannan karatu. Akwai annabawa tsakanin da yawa. Ya hukumu biha annabiyuna alladhina aslamu. To kaji annabawa da suka miƙa wuya ga Allah suna hukunci da Attaura ne ga ainihin Yahudawa da sauran malaman su. Sace riƙe littafin Attaura bi quwwa, da ƙarfi. Me ake nufi da riƙe littafi da ƙarfi? Ka riƙe shi kankan haka nan. Ya ke nufi? Aha.
Malam shi ne san ilimin abin da ke ciki ya kuma haddace lafazan ta tare da yin aiki da
Kwarai haka ne. Na farko dai ka san abin da ke cikin littafin. Na biyu ka haddace. Na uku ka aiki da shi. Shine khudhul kitaba bi quwwa. To idan ce wa ainihin annabi Yahaya ya riƙe at-Taura da ƙarfi, kai mai Alqur'ani mu ba anta aula wa ahqqu bi dhalik, kai ka fi cancanta. Kenan ka san Qur'anin farin sani. Idan Allah ya kaddara zai haddatu ka haddace, dan kaddara ne daga Allah. In Allah bai kaddara ba, fattaqullaha mastata'tum. Ko izihi biyu ka samu irin nawa, ina laifi? Ka haddace daga nasu zuwa amma ya ta sa'aluna, ya ka gani? Ai da babu balle ma da daɗin. Ka samu nasibinka na Alƙur'ani, na abin da ka haddace na Alƙur'ani tare da fahimtarsa da aiki da shi. Allah ce khudhul kitab bi quwwa, ka riƙe littafi da ƙarfi. Wa atainahu al-hukma sabiyya, Allah ce muka bashi hukunci yana yaro. Wani hukunci aka bashi yana yaro? Annabta aka bashi yana yaro. Me yasa Allah ya ce yaro? Don ko shekara 20 ma bai baka bashi annabta. Ina fata fahimci wannan. Allah shi ke abin da ya ga dama lokacin da ya ga dama. Sabiya yana yaro. To idan annabi Yahaya za a bashi annabta yana yaro, dan wani ya tashi yanzu ya ce Allah ya ce annabi ya ce, an isa ce yaro ne? Yanzu malam Isa sai tashi yana ce Allah ya ce annabi ya ce, sai ce yaro ne ba? Ko ba kaza cewa yaro da gemu Fata fahimci wannan. Ba yaranta shine matsalar ba, matsalar me ake faɗi. An fahimci nan karatu? Kuma wajibi ne shi mai da'awar kada ya sa yaranta kuma cikin da'awar shi kuma. An gane? Domin yaranta na ɓata da'awa. Idan kanka na zafi dan kana da yaranta, to sai ka rikita al'umma gabaki ɗaya. Ina fata fahimci wannan. Me kuma ka sa su saiti kuma sai ka sa su karkace. Allah ka shirya da mu shi na addini. Ba shi hukunci yana yaro ɗin nan, Imam Abdullahi bin Mubarak ya rawaito daga Imam Mu'ammar, ya ce wata nan Annabi Yahaya yana yaro, bai wuce ɗan shekara 5 zuwa 6 ba. Sai yara suka ce mai, ya Yahaya, idhhab bina nal'ab, ya kai Yahaya, ka zo mu je wasa. Ka san yara dawa kullum wanda da suke da wasa. Yara zaka ga ba su da matsala su a rayuwarsu, dan ba su ma san meye matsalar ba. Matsalar sa ɗaya ne, in bai samu abincin da zai ci ba, shine matsalar shi. Da ya saba abinci ya ci, bai da matsala ko miskalar zarratin a rayuwarsa. Ce to zo mu je mu yi wasa. Sai ce ma khuliqna lil la'ab, Allah bai halice mu don wasa ba. Tun yana dan shekara 6. Kisa sun Imam Mujahid ke cewa wata na hukumar sabiya ba annabta kaɗai ba, an ba shi hankali da hangen nesa da basira tun yana yaro. An fahimci wannan karatu? Allah ce wa hanana min ladunna, sa'annan muka bashi tausayi daga gare mu. An fahimci wannan karatu? Wa zaka, da kuma ainihin tsarkin zuciya da tsarkin aiki. Wa kana taqiya, mutum ne mai tsoron Allah. Ka duba qualities na Annabi Yahaya, Allah ke gaya mana a nan wurin. An fahimci wannan? Ya ce ataina hukuma sabiya hanana min ladunna, mun bashi tausayi daga gare mu. Domin duk inda zaka yi jagoranci addini, in baka da tausayi to zaka bace ne ka batar. Mai manzo Allah ya ce wasu Mu'adh bin Jabal lokacin da zai tura su ƙasar Yaman, ya ce yassira wala tu'assira wa bashira wala tunaffira. Ku sauƙaƙa wa mutane a cikin addini, kar ku tsananta musu. Gata malam, me kaza kafirci, me kaza wuta, shikenan kai kowa shikenan. To duk ka zama mutanen wuta, waye ya dan aljanna don mai rage? Kai kadai kar ya dan aljanna kuma? Sai yassira, ku sauƙaƙa mutane, wala tu'assira, kar ku tsananta musu, wa bashira, ku mutane bishara, wala tunaffira, kar ku kore su cikin addini. Shine Allah ce mun ba shi kyautar menene? Hanana min ladunna, mun ba shi kyautar tausayi daga gare mu. Mutum ne mai tausayi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke bayan ƙasa, Allah da ke sama sai tausaya muku. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi Allah mai rahama ma zai tausaya musu. Kar ka zama to mai kaushin hali, a dinga cewa kai aiwa ne mazari ne, ba a san gaban ka ba. Sawu menene me wannan sau da Allah? Walau kunta faddan galizan menene lan fadu min hawlik. Allah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kai mai tsanantawa ne, mai kaushin zuciya ne, ba sauƙi, sai shan mur kawai, duk da ka gani kawai sai ka sha mur, da sun watse sabon nan ba wanda zai zo na kusa da kai. Ya Rasulullah, hananin min ladunna, duk inda Allah baka shugabanci domin mai tausaya na ƙasa da kai. Sai Allah ce wa zakka, kuma ka bashi tsarkin zuciya da tsarkin aiki, ya zama ya tsarka daga ganin zunubai. Akwai hadisai da dama da ake kawo a nan wurin cewa Annabi Yahaya bai taɓa zunubi ba, bai ma taɓa yin niyyar zunubin ba, amma duk hadisan da ifai ne duka gabaki da babu hadisi marfu'i guda ɗaya wanda yake sahih, duk da ifai ne. Ya taɓa zunubin bai taɓa yi ba, ya taɓa niyyar zunubi bai taɓa niyya ba. Allah dai ya ce zaka, mun bashi tsarkin zuciya da tsarkin aiki. Kuma ga yana wa kana taqiyya, mutum ne mai tsoron Allah. An mace nan karatu? Yanzu haɗa mai abubuwa guda biyu, ga imani, ga menene, ga tsoron Allah. Wali ne ko ba wali ba ne ba? Ala inna awliya Allahi allazina amanu. Yo wali ma ai babban wali ma kai, tun da annabin Allah ne, ya ma kafin wali taka kenan. Allah ce wa kana taqiya, mutum ne mai tsoron Allah. In Allah ce yi sai yi, Allah ce bari sai bari. Mu ci gaba ko? Wa barran bi walidayhi, mai yawan biyayya ne ga iyayensa. Walam yakun jabbaran asiya, bai zama mai girman kai mai sabawa ba. Allah ya ce barran, ana nufin kasratul birr, ba mai biyayya ga iyaye ba ne ba, mai yawan biyayya. Ka san wani na biyayya ga iyayensa amma biyayyan ba mai yawa ba ne ba, to shi mai yawan biyayya ne ga iyayensa. Me yasa Allah ya kawo mana wannan sifa cikin sifofin Annabi Yahaya? Don mu gane cewa Addinin Allah ga baki ɗaya tun farko har ƙarshe biyayya ga iyaye na biyu ne a cikin addini. Wa qada rabbuka alla ta'budu sai me? To kaji. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna aha kaji ko? Tun cikin bani isra'ila. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ridallah fi ridal walidaini wa sakhat Allah fi sakhat walidaini. Yaddan Allah na cikin yaddan iyaye. Kina ba gane karatun ba. Ma'ana ko da kafi limami sallah, akwai nabi liman sallah? Ina ganin zai wuya kuma. To ko da kafi liman sallah, ko da kafi shi azumi, ko da kafi shi ɗage wando, ma damar baka kyautata wa iyayenka babu aljanna. Aiki ya kwana ko bai kwana ba? Da yawa muna samun rahoton matasa da yawa suna wani kaza kan da motsi ga iyayensu. Mutum na gana shi a tun da shi ya haddace Qur'ani, iyayen shi ba su haddace Qur'ani ba, to kawai sai ya haye musu yadda ya ga dama. To da haddan naka za maka ka wuta jahannama gobe alkiyama, duk da haddata ka. Sadaka mutane shiga taitayin su. Iyaye ba mun wasa ba ne ba. Iyayenka ba yan bid'a ba ne ba, ko da gumaka ne. Sha nake da gunki ya bi dan bid'a ko? To wajibi ne ka kyautata musu, wajibi ne ka musu biyayya, ma damar ba su maka umarni da saba wa Allah ba. Idan suka maka umarni da saba Allah, to sai ka lallashe su, ba za ka bi ba. Shi ma ba tawaye ake ba, lallashe ake. Ba sai kai ka sa ni yi kafirci, ka ko san abin da a'a ina ka yi kaɗan. Cewa aka yi wa qul lahuma menene karima wa fil lahuma min rahama. Da yawa matasa zai ga uban shi na magana shi ma yana yi. To ba Ahlus sunna kake ba, dan wuta kake, sai dan ka tuba. Da yawa wani ma sai ya ce uban wai ni me kake son ka ɗauke ni ne? Kai uban sa ne me kake son ka ɗauke shi? To duk wanda ke da wannan ɗabi'a din, wallahi tun yanzu ma ya tuba ga Allah. In ba haka ba, ba zai gama lafiya ba. Ko ya gama lafiya bai kwantawa lafiya. Allah kare mu da kariyarsa. Kuma a cikin iyaye wanda aka bi daraja ita cewa mahaifiya da nasin manzon Allah. Idan kana da mata ko ba gaya ba, ai ka ga kaɗan daga cikin wahalar da mahaifiyarka ta sha kanka, kaɗan ka gani. Tun da kaga wahalar da kai kafin ka auri matar taka, kaga wahalar da take yi tana ɗauke da ciki, kaga yadda kai ma ka kasa zama, ka kasa tsaye ran da za ta haihu. Haka ne ko? Ko da ke wa an san ƴan mannan tafiya suke masa ƙyale matan ayi maciya amana. In matar za ta haihu sai tafi, ce to in Allah ya sauke ki lahiya, to in kuma mana mutuwa ma za ta yi, to ta mutu. Maci amana, wannan shine tsabagen cin amana. Ka dora mata wahala, ta zo saukewa, wai kamar dan za kusa din abin ya gagara. Wani kuma sai ya tattara ta, ya haɗa ta da ta tsohuwa, sai kai asibiti, sai aje, sai kama hanyar Kaduna. Ma'ana ko da dai ta mutu dai shikenan, ba shi dai ya tai Kaduna dan abin nan business din shi kada ya tsaya. Idan ka kuskura ta mutu ta nan, wallahi sai ma hisabi da kai da ita gobe alkiyama, dan da bakin cikin ka za ta mutu. To ko wannan kada da kake gina jikin matarka, ya kamata ka fahimci cewa shi mahaifiyarka ta ci wuya kanka. Kuma kai yanzu ma da sauƙi yayi, matarka cikin sauƙi take samun komai in za a kwatanta mahaifiyarka wancan shekarun. Saboda haka kowa shiga tattayinsa dangane da iyayensa. Wannan shine gaskiyar zance. Babu addini da tafarkin da ake girmama iyaye kamar sunnan manzon Allah. So ake kyawawan halayenka ta sa ko da iyayenka ba su dawo ga sunna ba, to za su daga wa sunna kafa. An mace nan karatu kuma za ka ba na bayan ka yanci. Kana kyautatawa, duk wanda ya taso da sunna sai ku ƙyale shi, ai kun san wansu, shi ma muna da zama lafiya da shi. Ka buɗe masa hanya ko buɗe masa hanya ba? To amma aka yi tsiya-tsiya da kai, duk wanda ya taso da wannan tafarkin sai su yaƙe shi, sai a samu matsala. Allah ce wa ban rabbi walidayhi. Kuma nan ku gane, ba ka ce iyayenka fa, ka fa gane ba fa mahaifinka da mahaifinka kaɗai ba. Wan mahaifi mahaifi na musulunci, kanin mahaifi haka shi ma yake.
Yar mahaifiya ta mahaifiya ce, kanwata mahaifiya ce. Idan kanwar mahaifiya ka taimaka ce ke da Allah ni yau, wato da oka kake. Yana abin da za man kan oka ka aka zama gobe alkiyama. Da haka manzo Allah ya faɗi alkhalatu bi manzilati al-um, yan uwan mahaifiya mahaifiya ce. Don kowa shiga taitayinsa. Kada ce to ni kawai wani kanin babanmu ne kawai ne yana son ya samu ido. Kanin baban naka shine kawai, shine kawai. Kashin tamarin da aka haife ka shi ya biya kuɗin kaciyan ma, kai baka sani ba. Ko ba ka ba? Eh, kun yi shiru. Kai ka san da amin. Ka san wani biya kuɗin? Ka san wani biya kuɗin haski? Ba ka sani ba. Allah ya ce wa lam yakun jabbaran. Annabi Yahaya bai zama mai girman kai ba ga Allah subhanahu wataala, haka kuma ga iyayensa. Asiya bai zama mai saba umarnin Allah ba, balle saba umarnin iyayensa. Allah ya ce wa salamun alaihi, amincin Allah ta tabbata a gare shi yawma wulida, ran da aka haife shi, wa yawma yamutu, da ran da zai mutu, wa yawma yub'athu hayya, da ran da za a tada shi yana raye gobe alkiyama. Amincin Allah ta tabbata gare shi. Yanzu da ce ma assalamu alaikum, da Allah ya ce ma assalamu alaikum, wanne ne? Ba gara Allah ya ce assalamu alaikum ba? To Allah da kansa ne ce wa salamun alaihi, amincin Allah ta tabbata ga Yahaya. A wurare guda uku Allah ka wurare guda uku ne dan ba inda ke da tashi hankali kamar waɗannan wuraren guda uku. Yawma walida, ran da ake haihuwa mutum ya fi kowai na tashi hankali. Mahaifiyar da tana cikin tashi hankali, uban in mai hankali ne shi ba cikin tashi hankali yake. Ran da za a haife ka sai an gaida za a kwashe tukun, ko ba ka nan ba ne ba? To wanda ya fi kowa tashi hankali kuma kai da za ka yi to din. Ka taba ganin wani yaro an haife shi yana dariya? Kai ka taba gani? Me yake? Kuka. Yana cikin tashi hankali. Dan da can yana wani wuri ne kwance ba ruwan shi, ya wanke goma ya goma biyar. To yanzu ya hito wanda za a gwagwarmaya, za a faɗin faɗa. Abin da ke sa shi kuka kenan, ya fito wanda bai saba da shi ba. To sai a ce a yaran wannan ranar da kuwa ke cin tashi hankali, sai Allah ce salamun alaika, aminci za ta tabbata gare ka. Aka ga ci riba. Sa'annan wuri na biyu, ran da mutum zai mutu ya fi firgici da tashi hankali a wannan ranar shi ma. Don menene? Zai fara ganin wa'ansu bai taɓa ganin su ba. Su waye? Mala'iku. In ya bi Allah ya ga wannan shi tsafi nashilan, in bai bi Allah ba ga wannan zati garkan. Ba mai mutu accidentally. Wani mutum da ke accidentally sai ya mutu, ƙarya ne. Wajen ku ne yake accidentally, wajen Allah is not accidental. A ta an sanar da zai mutu din, an san lokacin, kuma kan lokacin yayi sun iso. So it's not accidentally wajen Allah da mala'iku. Ku dai a gare ku is accidentally, dan ba zato ba zamani. An gaisa da shi lahiya lau, sai aka tarar da shi ya mutu, kaga is accidentally yayi a wajen ku. Amma duk wanda zai mutu bai mutuwa sai ya ga mala'iku. To yanzu ko aljani ka gani, ya ka gani? Yanzu ka ga aljani, so me ba za ka yi? Ko ka ce ga sunan, ko ba ganin kowa. To ina kuma ce gashi za ka ga mala'iku, kaga tashi hankali ne. To sai ka ce a wannan ranar ma salamun alaihi, aminci Allah ta tabbata gare shi ran da zai ga mala'iku, ran da zai bar duniya. Wuri na uku, yau mai ba'athu hayya, ran da za a tada mutane. Kai dai ka san tashi alƙiyama dai tashi hankali ne, firgici dai. Mu wanda ce ba wa anzirhum yawmal azifa, menene? Idul qulub laday al hanajir malil zalimin min hamimin. Ka ji ko? Sai ka ja kunnen su ya Rasulullah, ja musu kunne ranan nawa da take kusa. Idul qulub laday al hanajir kadimin, ran da zukata domin firgici zuciya za ta taso daga inda take kamar har ta zo wajen makogwaro nan, kamar za ta fito waje. Ranar alƙiyama kenan. Kazimin, kowa na cikin nadama da tashi hankali don mai sai da za a kwashe ba. To a wannan ranar sai a ce salamun alaika, baka da matsala kai. Ya ka gani? Makka fa mutum ke zuwa ya gaya mutane duk ya zautu, ko ba ka nan ba ne ba? Mutanen da ke zuwa Makka sun kai 1 bisa 100 mutanen duniya ne? To wani sai ya zautu daga nan.
Sai da kamo shi. To ina ga kuma wanda zai ga dukkan mutanen da aka yi lokacin Annabi Adamu har zuwa na ƙarshen duniya? Ba mutanen kaɗai ba, duk raƙuman da aka yi za su taso, duk ragunan da aka yi za su taso, bare ma su zo, aljanu ma su zo. Waje a rabbuka malaku saffan saffa, Allah ma da kansa ya zo, mala'iku su zo sahu sahu. Ya shi biya wannan tashi hankali da za ka ce wannan rana salamun alaihi. Kaga annabi ya haye, ya haye ko bai haye ba? Shi yasa wata suka haɗu da annabi Isa, ka san lokaci da aka yi su. An fashe wannan? Bal ma uwayensu ya da kanwa ne uwayensu. Haka manzo Allah ya faɗi hadisin Isra'i, ce da daje sama ta huɗu, fa idza ana bi ibnayya menene khala, sai na ga ƴaƴan ya da kanwa, annabi Isa da annabi Yahaya. Haka manzo Allah ya faɗi hadisi a Sahih Bukhari. Da suka haɗu sai annabi Isa ce aka makalla ce na istaghfirli, roƙon mun gafara wajen Allah, anta khairun minni, don ka bi ni wajen Allah. Kaji ba? Kaji tawadi irin na annabawan Allah. Inda kai na to yaushe ma ka bai shi, yau mai makaranta ce neman man gafara wajen Allah, ka bi ni wajen Allah. Annabi ya ce a kai za ka neman man gafara, ruhun layi, ka bi ni wajen Allah. Kaji ba? Ba girman kai, ba kamar mu ba, ba karatu sai shakin girman kai. Ko akwai karatu ne? Eh? A ku ce akwai mana. Duk ba barazana ba ne ba mun ba. Allah mun gode. Ba mun raina ba ne ba. Yo ina karatu yake? In ka da sai ana tambaya wani a cikin almajirai Imam Ahmad, aka ce hadisi nawa ya haddace Imam Ahmad? Sai ya ba 700,000 ba wanda ya haddace. Ya 700,000, 700,000, 700,000 a haddace. Fi sabilillah, tsakaninku da Allah, wa ya haddace 1,000 shin kunan tiryan ko ba sanadi matannin kanai da Allah wanda ya haddace 1,000 ya ɗaga hannu mu gani. To su ba ne sanadin ne ma da sanadi ake haddar. To an ce ba karatu, kace akwai karatu, na karatun yake? To Allah ya sa da muka annabi kawai. Allah ya sa albarka sai dan kadan da aka samu ya katta kenan. Suka yi wannan baya sai annabi zai zaka ji ya haya na ce ma kafi ne a wajen Allah, ko ba komai ka gani da kaina ne ce salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Da kaina na faɗi wannan addu'a nake wa kaina, ci aminci Allah ta tabbata a gare ni ran da aka haife ni, da ran da zan mutu, da ran da za a tada ni alƙiyama. Ni nawa kaina addu'a, kai kuma Allah ne ma addu'ar. Allah ya salamun alaihi. To da ni da nawa kaina addu'a da wanda Allah addu'a ya fi ni. Kaji wa tawadi'u ne ba da ake kasa annabi Yahaya ai bai kai annabi Isa ba, da annabi Isa na cikin ulul azmi na rusul, amma tawadi'u irin na annabawan Allah. Allah ka zata mata tawadi'u. Menene an karanta? Wazkur fil kitabi Maryam.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gama mu labarin annabi Zakariya da ɗansa annabi Yahaya. An fahimci wannan? Me babban darasin da aka koyar da mu cikin wannan kisan nasa da aka ba mu? Me babban darasi?
Rashin yanke tsammani daga Allah.
Rashin yake tsammani daga rahamar Allah. An fahimci wannan karatu? Shine babban darasin. Annabi Zakariya bai yanke tsammani daga rahamar Allah ba, Allah kuma ya masa rahama. An fahimci wannan karatu? To kai ma Shekar ka nawa kana neman kuɗi? No? Haji. 10 yana neman kuɗi. A kwanan ma fara neman kuɗi shi. To yanzu ba dan Allah ya sa Allah ramma ba ne ba. Duk sai bi ya sai ya kosa. Wai shekara 10 kine yana neman kuɗi amma har yanzu shiru. Yo, don ka shekara 10 kana neman kuɗi, ai baka yi komai mutum. Wani yayi 40, yayi 50 yana nema, har yanzu bai samu ba. Ba da tsammani ga rahamar Allah. Shekara nawa kana neman karatu? Ce 15. To ya kai? To har yanzu dai da sauƙi. To ci gaba mana, ya ce kaza. Ko manzo Allah ba ce akai wa qurra bizni ilmin ba? Ci gaba. To wannan shine babban darasi a wannan kissa din. To kuma za a faɗa kan mai sura gabaki ɗaya, wanda aka sa sura sunanta Maryam. Allah ce wazkur fil kitabi Maryam. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ambata shi wannan babban littafin, ambaci zancen Maryam. Wannan shine kai kololo a daraja, a ambaci zancen mutum a Qur'ani. Ko annabawan Allah ba kowa ke ambata sunan shi a Qur'ani ba. Ko annabawan Allah, duk annabin da aka ambaci sunan shi a Qur'ani to ya fi sauran da ba ambaci sunayen su ba. Kima ne da daraja. To balle ta ba annabi ya bacewa. Amma ce karatu? Amma kar ka manta, wa Maryam ibnat Imran allati fa nafa'na fihi wa menene? Wa kanat, to kaji abin da ya samu mata, kanat min qanitin, ta zama cikin masu kaskantar da kai da bin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya daraja ta. Ka duba, ai na gaya ma farkon sura, so na ka ambaci da Qur'ani 34 ko? To ɗanta Isa so na ka ambace shi? To kaji kuma ka duba ba, ita ba ta kai shi ba a daraja, amma aka ambace ta so 34, shi ma aka ambace shi so 25, dan daraja da kambamawa daga Allah. Allah ce wazkur fil kitabi Maryam, ka ambaci Maryam a cikin littafin Allah. Idan tabaza min ahliha, ka ba da labari lokacin da ta ware daga mutanenta, makanan sharqiyya, ta koma wani wuri can gabas da Baitul Maqdis. Dama dai mun ga dai Maryam dai ibnata Imrana ko? Da Imrana ce. Kuma Qur'ani ya baka labari lokacin da mahaifiyarta ke ɗauke da cikin ta, tace inni nadartu laka ma fi batni, ya Allah na maka alƙawarin dan daga cikin nan nawa zan yantar da shi ne in ba da shi ga addinin Allah. Ita ba so take dan ya zo ta samu kuɗi ba ko ta samu suna ba, addinin Allah zai wa hidima. Fa taqabbal minni, Allah karɓa daga gare ni, domin kai mai jin addu'a ne kuma masani ne. An fahimci wannan karatu? To amma da ta haife shi ba, falamma wada'ata menene ne? Wada'ata unsa wallahu a'lamu bima wada'atu. Ya yayi? To da ta haife ta, ta ce ya Allah ni na haifi fa mace ce. Ita ta ɗauka namiji za ta haifa, ya je ta yi wa masallaci hidima, sai ga mace. Kamar shi Allah dai shi ne mafi sanin abin da na haifa. A kira ko kuma mashahuriya wadda ta fi shahara, wallahu alam bima wada'at, Allah bi kowa sanin abin da ta haifa. Sai take cewa walaysa dhakaru, kaji ba? Ta ce namiji ba ɗaya ke da mace ba. Bature ya ce duk ɗaya ne, gender equality. Ba ma duk ɗaya ba, yanzu ma mace ta fi namiji a tsarin bature. Don za ka ji girls education, women liberation, freedom of women. Ina men? Babu, babu. To wannan shine tsabagen yahudanci. Dama Fir'auna ai kashe aya maza dinga yi ko yana bari aya mata. To yahudanci ke da ai a raya aya mata, maza kuma ko oho, ka mutu da wahala, ka mutu da yunwa. Duk al'ummar da ya zamanto babu maza sun koma mai bayi. An fashe wannan karatu? Ba gani da ake kore mata wajen yaƙi. Kai kana jin zai yi ka kore namiji 200 ne? Kaf. Wallahi wani sai dai, wallahi sai dai duk abin da za a yi. Allah bai yadda. Ko sauran sun yadda ce kai ne bai yadda ba, kaji a yi shahada. An fashe wannan karatu? Walaysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam, na sanya mata suna Maryam, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina neman kariya gare ta da zuriyarta daga shaytan tsinanne. Kaji bai da ta taso kenan.
Fataqabbala rabbuha menene? Wa ambataha nabatan wa kafalaha Zakariya. Allah ya karɓi addu'a, ya girmar da ita, Annabi Zakariya ya rene ta. Kaje da ta taso kenan fa. Shine Allah ce izin tabazat, lokacin da ta ware ta yi nisa min ahliya, daga jama'arta, ta samu makanan sharqiyya, wani wuri gabas da Baitul Maqdis, tana bautawa Allah dan kan ma adame ta. Fattakhadhat min dunihim hijaba, ta riƙe kangiya tsakaninta da mutanenta, kan ma wanda ya zo. Tana ina ta kange kanta, ba mai ganinta, don tsabagen kawai ta yi dan Allah, kan ma ta yi riya. An mace nan karatu? Fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata da ruhinmu. Waye ruhinmu? Nazala bihi ala qalbika bilisanin. An fahimci nan karatu? Jibrilu ne. Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana, muka aika mata da ruhinmu. Fatamathala laha basharan sawiya, sai bayyana gare ta a cikin siffan mutum, lafiyayyen mutum. To ina ce ya zo cikin siffar mutum, ashe ba mutum ba ne ba. A da mutum ne ya ce ya zo a cikin siffar mutum, ba bai da fa'ida. Mala'ika ne sai zo mata a cikin siffar mutum, kuma sawiyan, lafiyayye, kyakkyawan mutum. An fahimci wannan? Kuma tana kange, ta kange kanta. Qalat, ta ce inni a'udhu birrahmani minka. Dama tana cin qanitina. Bayyana da yayi bayyana ce ta son kowa kin wadda ta rasa shi Jibril din. Amma ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman kariya da Allah mai rahama daga gare ka, in kunta taqiya, in kan bai tsoron Allah ne, kai nisa da inda nake. Me naka da mace? Ka zo din mace, me naka da ita? Ka ji waliya. Yin ba waliya ba cewa wani namiji akwai mata kallon shi suke ko gare ne. Yanzu yadda Musa yake ɗin nan, ya sha sabon shadda da wannan bakin gilashin nashi da ya ce ba zai gana wai ba na ko cus ne. Allah ya tsara. Ta ce inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya, ina neman kariya Allah mai rahama gare ka. Shi mutumin kirki da ka hada shi da Allah sai me? Sai ya hannu. To bari mu ji. Qala, wannan ya hannu? Bai hannu ba, dan ba mutum ba ne ba. Yace inna ma ana rasulu rabbik, sani fa ni manzan Allah malicin ki ne, Allah turo ni yayi, saboda haka ko me zaki faɗi ba zan koma ba. Eh, umarni aka ba da sai mun isar. Shi za ka ji shan gaba zai ce wa ma natanazzalu illa bi amri ne lahu ma bayna adina wa ma bayna zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Ce inna ma ana rasulu rabbik, ni manzo ne fa na Allah malicinki. Li yahabba laki gulaman zakiya. Eh, na ce na'am. Dan karanta daidai ne? Eh, a wannan ba daidai ba ne ko? To a wannan yake daidai? Eh, a wannan yake daidai? Na wace kira ce? Wace kira ce li yahabba laki gulaman zakiya? Kaji bai santa ba. Kaji ko dai ya manta? Wanda ke zama sabaka ce bai santa ba? Oh, a to shikenan. Ya kwaci kanshi ce ai ko da yake zuwa masabaka shi Hafsa da Hafsa ke tafiya. Ta wace nan ko? To wannan ita ce kira'ar Wash da kuma Qalun. Da Wash da Qalun yawon suke sawa da fataha. An wace wannan karatu? Ni manzan Allah malicinki ne, ya haɓa laki gulaman zakiya, domin Allah da kanshi ya baki kyautar ɗa mai tsarki. An wace wannan karatu? A kira Hafs kuma li ahabba kuma duk sauran kirawoyin ma kai li ahabba laki gulaman zakiya, dan ni ne baki kyautar ɗa mai tsarki. Ciwa Jibrilu to shi ke ba da kyautar ne? A an aiko shi ne ya kawo. So duk kira'o'in guda biyu ba na bata cin karo da juna ai. Wancan direct Allah ya baki, wannan kuma Allah ya baki ta hannuna. An fahimci nan karatu? Gulaman yaro za a baki zakiya mai tsarki. A to wannan yaron to shi kuma ya yake?
An mace na karatu? To shi ma Allah sai baka labarin Ali Imran. Yanzu qalat al malaikatu ya Maryam, ya Maryam, inna Allah yubashshiruki menene? Ismuhu. To kaji shi ma hadda sunansa. Allah na maki bishara da ɗa daga gare shi, sunansa Isa ɗan Maryam. Saka ya wajen fi dunya wal akhirah wa min menene muqarrabin. Mai daraja ne a duniya da lahira. Yana cikin kusa da Allah ma. Ba haka ba, wa yukallimu nasa wa kahalan, zai dinga magana da mutane tun yana cikin zanin goyo. In ya girmama zai magana da mutane, kuma na cin salihan bayi. To an mata bishara da ɗako mai tsarki. To ita ma za ta tambaya ko ba tambaya? Akwai tambaya, sai Allah ya kai mu. Mun cimma lokacin mu. Eh. Ya kuma yana da lokaci ko? Da lokaci yayi a ka'ida. Yawwa. Tun Allah ya kai mu za ka ji tambayar da ita ma za ta yi, za ta kuma ansa da za a bata. Kuma za a haifi yaron wanda ba taɓa haihuwa irinsa ba kafin shi, amma bayan shi haifi wanda ya bi shi. Wa ya bi shi? An mutum. Wannan Allah kenan. Salawatu rabbi wa salamu alai. Za a kira sallah daga nasarar amsa tambayoyin insha Allah. Menene hukuncin wanda zai ɗage wannan sa amma ya bari rigarsa na jan ƙasa, musamman jallabiya? To nan an yi baba na ɗaka kenan, gemu na waje. An fahimci wannan karatu? Tabbas jallabiya na da wuyan sha'ani tunda ba kai ke sa ta yi ladin gawa ba. An fahimci wannan karatu? Ba mamaki jallabiya da ka saya din ta ma menene? Ta ma ya. To cikin biyu za a da ko dai ka je a rage ko makana tafiya kana tattarewa. An zo na lafiya. Duk sa ido mutum ne kana tafiya kana tattarewa kuma ba san gani ba. Tun da an ce ya sama ido ne ga ko da an fahimci wannan? Amma da gangan kuma ka bari hajjin lafiyar na jan ƙasa ko ban bari na jan ƙasa, wannan haramun ne ga baki da. Kuma teloli na ina jan hankalinsu da yawa, wa'ansu wandunan da ke wuce ka'ida teloli ke jawo mutane. Sai ka je ka ce wa tela ga inda wando zai ce ai na gani, na gani, wai ba sai ya auna ba, sai ya din koma, sai ka ga dole sai ka dinga daɗe shi a nan sama. An fahimci wannan? Da Allah ku in na ce ba yadi na ba ne ba, ko ba ni na sai na ba, in ma na ce gwiwa zai za ka zai mana sha gwiwa mana. A wajen na karatu Allah ya sa mu dace. Mutum ne ya san cewa da haramun ne ake ciyar da shi, kuma ake biya masa kuɗin makaranta, kuma ya san haka, amma da ya gane haka sai ya ƙoƙarin ya samu wata sana'a wadda zai rinka ciyar da kansa, amma sai aka hana shi. To zai iya guduwa daga wannan gidan nasu ko kuwa ya zai yi? A ba guduwa daga gida ai. Cikin wani manna Allah ya ce ba ka sallar su ko akwai bawan da ya guje wa ubangidansa, akwai ɗan da ya guje wa iyayensa. Ina wata mun ci wannan. Abin da za ka yi shine ka dinga sana'a ba su sani ba, ko dole sai sun san sana'a. Tun da kaya ta zahiri an hana, to sai ka dinga ta baɗi ne wadda ba za ka ganka ma lokacin kai sana'a ba. Ai sana'a sai ka ga dama za su san kana yin ta. An fahimci na karatu? Yanzu mutum da ke asibiti ba san ma yana asibiti din ba, ko babu su ne? A hunto kuma yake asibiti, amma ba wanda ya san yana asibiti. Dan menene? Lokacin da zai fita akwai sauran duhu, da gari ya waye kansa ya koma gida, sai kuma duhu ya shigo. So za ka iya samun sana'o'in da za ka yi ba su sani ba, ka dinga ciyar da kanka haka kai lokacin da munzalin da za ka bar gidan. Dama dole za ka bar gidan wata raye, amma ba ta hanyar guje musu ba. Wannan shine mafi alkhairi, amma guje wa iyaye ba shi halatta, ba shi halatta shari'a. Allah shirya da shi na biyu. In kuma zai yiwu ka samu wani dan uwan mahaifin naka ya mai nasiha ya daina cin haram din ko? In zai yiwu ba wata matsala da za ta biyo baya, wala ya kafa ba, baka jin tsoron abin da zai biyo baya, to sai ka samu wani mai nasiha. Amma in ka san in aka yi haka to da kai da mahaifiyarka ga baki ɗaya wajen za a yi da ku da gidan, ka ja muku bala'i kuma. Ka ga wannan sai a yi haƙuri, ka nemi sana'a da za ka dinga shan halal, ila har ma kai ba ka dinga ciyar da su halal nan. Wannan shine mafi alkhairi. Malam, a wannan yanayi da muke, ƙarfe nawa ya dace a yi sallah asuba? Don na ga wasu suna yi 5:20. To karfen da ya dace a yi sallah asuba shine karfen bayan fitowar alfijir. An gane? Karfe nawa kenan?
Da alfijir ya fito, an mace na karatu, to kai ta da sallah asubahi. Don mun sha karanta da kuma hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah asubahi ne bil galas, bayan fitowa alfijir kuma da sauran duhu. An mace na karatu. Saboda haka idan alfijir ya riga ya keto, ko da 5 da kwata ne aka yi sallah, sallah ta yi. A alfijir bai keto ba sai 5:30, to sai 5:30 sallah za ta yi. An fahimci wannan karatu? So a iya ka fahimta ta dai, in aka tada sallah zuwa 5 da minti 20 ko da 25, ba wani laifin da aka yi. Alfijir ya riga ya keto lokacin. An gane karatun? Sallah ta yi. Kada ku manta, yanzu za mu shiga longer nights ne, za mu shiga lokutan da darraki ke da tsawo, yini zai dinga gajar, menene gajarta. An fahimci wannan? Za ga sallah za ta dinga yin gaba ne, sallah su ba za ta dinga yin gaba ne har a zo wajen ƙarfe 6 ma. An fahimci wannan? Kuma gaba za ta dinga yi baya. Shi yasa manzo Allah ce wannan lokacin lokaci ne da mumini ke ribatarsa, lokacin hunturu, domin ana da tsawon dare, za ka yi bacci isasshe kuma ka yi ƙiyamun laili isasshe. An fahimci wannan? Kuma ana da gazacin yini, za ka yi azumi ba wahala. An fahimci wannan karatu? Kan a ce kaza 12 ta yi, kan kaza an kira magariba, shikenan ka yi azumi. Kuma dare da ka yi bacci aka sha, sai ka ji baccin ya ishe ka, sai Allahu akbar rabbana lakal hamdu. Ka sai dai ka fito da asuba kana kallon mutane daidai, ka aika da sako. Allah ya sa mu dace. Ka karanta wannan? Me ya ce?
Ya samu sallar asar ne raka'a biyu.
To.
To da ya tashi kuma sai karanto Fatiha da sura, sai ya tuna wai cewa ba a karanto sura. Sai ya dace, sai ya yi ruku. Ya dago raka'a ta biyu sai ya karanta sura kaɗai. Ba tare da a bana Fatiha kaɗai ba tare da sura ba. To shine yake cewa ya zai yi a nan gurin.
To ku za ku je tambayar shi. Wai la'asar ce sabar kawai biyun ƙarshe. Da ya tashi ba sauran guda biyu na farko ba? Sai karanta Fatiha da sura, sai ce ab, ashe ba a ba karanta sura wai. Ka gane? Sai yanke, sai rukun shi. Da ya taso ta biyu din sai karanta Fatiha kadai. To ya sallam. To in ba a karanta sura haramun ne karanta sura kenan? A in ka ce ba a karanta ai haramun ne. Ba a yin kaza ai haramun kenan ko? Ko kuma makaruhi ne? Kana kallo na, ku bani amsa. Abin da ya kamata ya faɗi shine idan mutum ya samu kawai biyu na ƙarshen sallah al'asar, ba fata kaɗai kaɗai ba ne ba? To idan ya tashi yana da zaɓi, in ma ya kawo guda biyu a jere fatiha fatiha kaɗai, sallah ta yi. An fahimci wannan? In ma ya kawo fatiha da sura, fatiha da sura, sallah kuma ta yi. Ba wanda ya sai ce sallah ba ta bi duk wanda kai cikin guda biyu nan. Illa kawai idan mutum ya bi ma wannan, tunda a Najeriya karatun Najeriya ba insafi, babu adalci, sai na ce to wannan dai shine daidai, wancan dai kan akwai matsala. An fahimci wannan ko? Alhali kuma akwai shi rubuce da dalilansa kuma. Sama akwai insafi. Ina fata fahimci wannan. To duk wanda mutum yayi a ciki sallah ta yi insha Allah ta'ala, kuma ba abin zargi a ciki, ko makaruhi bai ba. An fahimci wannan karatu? Allah ya sa mu dace. Muna da sauran minti 2. Wa alaihi salatu Allah.
Mutum ne ya yi noma a wata gonar ta isa ba da zakka, da amfani yanzu sai baya. To wasu ita ma lokacin ta da ya ƙaraso, shi ma amfani da ya isa ya samu kuɗin zakka. Shi ma yana da zakka kan koko ne?
Yana yi me?
Shi ma yana da zakka koko ya mutum zai yi?
A ba ka ce ya kai nisabi ba? Kun ji tambayar shigo? Gonaki biyu yayi noma. A wannan ya samu buhu 15 ya ba da zakka. Wancan kuma bai riga lokacin bai riga ya yi ba tukun. Da lokacin ya yi samu buhu 20. To wai ma akwai zakka ko ba zakka kake tambaya kuma? Yau tun yaushe ma ke da zakka? A tun ma baka girme mu zakkan ya tabbata. Girbi ka ke jira. Zakka wancan ba ta wadatar wa wannan ai. An fahimci wannan karatu? Na'am. Wa alaikum salam.
Wannan tambayar da wani kan ana ce da shi da haram har da ya da haram.
Eh.
Aka ba shawarar cewa idan zai zauna sai ya yi ta ɓoye haka.
Eh.
So ya hukuncin abubuwan da ya ci kafin ya fara sana'a ko kuma kafin ya samu sana'a?
Kuna nema kanku wahala ba Garba dalili. An fahimci wannan ko? Eh, duk abin da ya fi ƙarfin ka Allah bai kama ka da shi. Yanzu ba ka da abin da zaka ci sai ga mushin rago, halal lokaci kuma ba halal ba ne ba. To ka gani. So ku daina la tasala an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu an hayna yunzil qur'an tubda lakum afa Allahu anha. Na mace wannan. So ba a manta da abin da ya riga wuce. A ta rage ba. Insha Allah ta'ala halal ya ci a baya. Allah sa yadda. Na'am.
Malam, wai kamar
Wanda baban shi ɗin nan biyayyar da zai ma baban shi zai ma ƙanin baban shi.
Eh.
To idan kuma tare kuka taso sa'an ka ne. Shi ma still za ka yi mai biyayya kamar.
Kun ji tambayar shi ko? An ce yadda za ka girmama babanka haka za ka girmama ƙanin mahaifinka. Sai ce to mun taso tare ne kan kuɗi da ƙanin mahaifin. Ni da ba ka girme shi. Ana samu ko ba samu? Ana samu. To wannan darajawa ce, ba biyayya ba ce ba na wannan. Darajawa ce. Ba wai kuma ya tashi ya ke ba ce wane je ka min noma. Ta ka girme shi kuma yanzu. Yanzu sai dai darajawa da kambamawa. An fahimci wannan ba irin biyayya da mahaifi ba kuma a nan yanzu. Eh. Fara sanat Allah. Ta.
Kamar yanzu mutum kana ganin haram ƙarara, sai yadda za ka yi, za ka iya ciro haram ɗin ne ka dai rasa yadda za ka yi amma.
Eh. A wa ba wani da zai yi. In dai ba irin sifatin ba da aka yi ba ne ba. Haka nan kawai don wajen sana'a sai ka ce ga haram karara na sai da zai ya bai yiwa. Wajen sana'a kaga haram karara ka ci mata kawai. Ba wani maganar bai yiwa wajen sana'a ka ko wajen aikin ka. Maganar to ai ba yadda zan yi ne sai na ci haram ne, a wannan babu shi a shari'a. In wajen sana'a ka ne ko wajen aikin ka. An fahimci wannan? Yawa.
Malam, wanda aka ce ya san mahaifin shi yana cin haram.
To.
To kuma kai ka rasa sana'ar da za ka yi, kuma ka san haramun kuke ci.
To sai ku yi ta ci har Allah ya kawo ba sauƙi. Har Allah ya kawo mafita. To za ka ci me? Sai ka ci ƙasa? Allah ya gabata mana zarban mu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.